Dan Allah, yanzu Annabi Muhammadu ma, in ba Allah bane ya aiko shi, wannan saƙon nashi ne, ta ya zai ki sa sunan mahaifiyar shi a Qur'ani, ya sa sunan mahaifiyar Isa? Ta yaya? How? Yanzu ni rubuta littafi, ban san sunan uwata da ubana ba, in sa sunan uwarka? To ku duba wannan abu. That is the question. Ku yanzu ku kuna gaba da Annabi Muhammadu, kuma a littafin da ya zo da shi a ambaci sunan Maryam fiye da yadda Bible ɗin ku ya ambata. Muna da sura fa, sura, Suratul Maryam a Bible. Kaka bari ku ji surorin Bible wanda Yesu Almasihu ya zo gaba ɗaya guda 27 ne: Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians. Bari in irgo muku su ku ji ina akwai sunan Maryam: Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan sune littattafai. Ina sunan Maryam? Amma yanzu da muke irga, ba ku ji sunan Maryam Quran chapter 19 ba. To yanzu Yesu ya ce shi wanda zai zo zai girmama ne. Akwai wani girmama wanda ya fi wannan? So bari ku ji, ba anan ta tsaya ba. Yesu Almasihu ya ce, "I have many things to say unto you." Akwai maganganu da yawa da ya kamata ku sani a game da ni, amma saboda ba lokaci, lokaci ya ƙure, ba zan ga shi wanda zai zo zai gaya muku maganganu a game da ni. Mun sha gaya wa Kiristoci, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan gaya maka abubuwa guda 100 a game da Yesu wanda suke Qur'ani, wanda ko ɗaya baya Bible. Ko mujizozin da Yesu Almasihu ya yi, billahi allazi, wanda suke Qur'ani ba sa Bible. Bari ku ji wata magana. Mujizan da Yesu Almasihu ya na farko a Bible, according to the book of John chapter 2 verse 10, he changed water to wine when he was how many years? 30 years. Yayi mujiza na farko a cikin Bible yana shekara 30. A Qur'ani, ran da aka haife shi mujiza, qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Wa barran.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Zalika.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه
Ma kana.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Iza qada.
قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
‘Yan uwa, ku duba wannan ayan, ku duba wannan ayan. Qala inni Abdullahi, indeed I'm a servant of Allah. Atani alkitaba, Allah has given me a book, wajalani nabiyya, and Allah has made me to become his prophet, wajalani mubaraka aina ma kun, Allah has made me to bless wherever I may be, wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu. Allah has enjoined on me prayer and charity as long as I live, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah has made me to be dutiful to my mother, not to be miserable, not to be unblessed. Wassalamu alayhi, the peace of Allah will be on me, yawma wulidtu, the day I was born, wa yawma amutu, the day I shall die, wa yawma ub'asu hayya, in the final day of judgment when Allah will bring me back like zalika Isa ibn Maryam Christ of Mary qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah said the savior of truth about what they in doubt iza qada amra, whenever Allah intend to create anything, can only say unto it, "Kun be," and the thing will be. Wannan ba shine ya mujizan Yesu Almasihu na farko ba. Ran da aka haife, he speak the very day he was born. Wannan mujizan kun san ba ta Bible? Wa idh allamtukal kitaba.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Ya isa, ya isa gangaran. Ku duba wannan ayan. Jesus guy, he know how to read and how to write without going to any school. Zai iya rubutu, zai iya karatu ba tare da ya je makaranta ba. Wannan mujizan kun san ba ta Bible? Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri.
إذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني.
Kai, barta ma, ɗauko ta surata Ali Imran, wa rasulan ila bani Isra'ila, duk jero mujizozin.
إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا.
Kun wayannan mujizozin, wayannan mujizozin, wallahi ƴan uwana, wayannan mujizozin gaba ɗaya da na irga muku, idan ka cire when Jesus rose Lazarus from dead according to the book of John chapter 11, duk wayannan mujizozin ba sa Bible. Kun san abu mamaki? In the book of John chapter 20 verse 30, kun san me Yesu ya faɗa? John chapter 20 verse 30, Bible ya ce Jesus Christ performed many miracles, signs and wonders in the presence of his disciples which are not recorded in the Bible. Yesu Almasihu ya yi mujizozi da yawa, amma mujizozin ba sa cikin Bible. Wallahi John
Shi wannan an dakatar da shi ne saboda an gan shi yana runguman mace, yana tattaɓa mace. Shi kuma Mai Wushirya da ya laifi, gidan yari suka tura shi. Kaga wannan son kai ne karara. Wannan bawan Allah, abin da ya kamata ya yi, saboda shi laifin shi double ne, bayan taɓa jikin mace da ya yi a fili, kuma wannan matar matar jarumin cikinsu ne, Adam A Zango. Ya kamata ko kara a masa. In ba a wa Adamu kara ba, a ɗan da ta haifa kara. Shi Haidar ɗin, matsayin shi na ɗa namiji wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, yau a ce mahaifiyar shi take wannan rayuwar, dole abu ne da zai feeling babu daɗi a matsayin shi na ɗan musulmi da ya samu tarbiyya na musulunci, ya san dokoki da rukunan musulunci. Shi wannan da aka tashi sai aka ce an dakatar da shi. Wannan kamata ya yi a mai ɗaurin shekara 70 a gidan yari da taron tiriliyan 2, amma ba a masa ko ɗaya ba, aka ce an dakatar da shi ne kawai zuwa wani lokaci. Amma shi Mai Wushirya, saboda ba shi da gata, bai da galihu, kun raina sa. Da ya laifin da bai kai na wannan ba, tura shi gidan yari kuka yi da shi da wannan yarinya mai zubin mudun nabi. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata 'yan fim, in za ku yi wa Adamu kara, wannan baiwa Allah ku dakatar da ita a harkar fim na har abada. Saboda menene? Harkar fim abu ne wanda wasu suna ƙoƙarin kare mutuncinsu. Ita ba ta duba la'akari da cewa ita matar wani ne cikin 'yan fim ɗin nan. Ku dinga ba ta role ɗin da ya kamata ta dinga shiga na mutunci ko don darajar ɗanta. Akwai abubuwan da ya kamata a matsayinta na wanda ta taɓa aure, ta aihu, kuma ɗanta ya fara girma, ya kamata a same ta da wasu ɗabi'un da ba a samu sauran 'yan fim ɗin da shi ba. Sun fil misali, Jamila Nagudu ba tana da yaro ya girma ba, amma shi bai isa ya ga fim ɗin da maman shi take yi Jamila ya ce alatir ba, saboda ba ku ganin Jamila na irin wannan shirman. Dan Jamila Nagudu yanzu bai isa ya ga Jamila a fim ya ce yana Allah wadai da a nuna Jamila a ce matar shi ba, mamansa ba. Amma wannan baiwa Allah tana kuskure, tana da yaron da ya girma. Adamu da ta aure harkar fim ɗin ne yake yana kallon ta, ba zai ji daɗi ba. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, in ta zo akan uban kowa ka faɗa. Ya kamata yan Hausa fim, ba maganan a ba yarinyar nan suspension ba ne, a dakatar da ita a harkar fim na har abada ne kawai. In dai kuna da kara kuma za ku yi ma wannan mutumin naku kara, kamata ya ku dakatar da ita a fim na har abada, babu ita babu harkar fim. Yanzu mu ba gaji Fresh ba, ba ya saki matar shi yar Gombe ba. Kun san mutum nawa suke ganin yarinyar nan a ta musu? Yarinya ce killing, yarinya ce mai kyau, amma saboda kara da ganin cewa G Fresh namu ne, ba dan shegen da ya sa yan TikTok ya je ya neme ta, saboda duk wanda ya neme ta ya mun ci gutsun uwarsa, saboda bai mana kara ba. Ya ku yan fim ba ku da kara ne? Ya mu muka fi ku kara ne? Ga abokan mu yan TikTok sai sakin matan su suke, amma ba ma iya zuwa. Yawa kuke ba?